Wannan hoton El Rufai nan, na koyi darasi guda uku zuwa huɗu a wannan hoton. Na farko shine, in za ka yi abu, ka yi abu saboda Allah. Kar ka yi abu ka yi tunanin cewa wani zai zo ya taimake ka. Wa'yannan mutane huɗun, ba wanda Malam Nasiru El Rufai bai taimaka ba lokacin da yake cikin tashin hankali da masifa. Za mu fara da Nuhu Ribadu. Kowa ya sani Nuhu Ribadu abokin El Rufai ne. Lokacin da Atiku ya kawo su a 1999, Atiku ya ba wa El Rufai ya zama Director of Bureau Enterprise a 1999. Shi kuma Nuhu Ribadu ya zama Chief Pioneer of EFCC lokacin da Atiku ya ƙirƙiro EFCC under his watch. A lokacin da aka ƙirƙiro EFCC, ya zo ya samu Malam Nasiru El Rufai, ya ce bai san yadda zai fara aiki ba. El Rufai ne ya rubuta mishi everything yadda zai fara aiki. El Rufai ne ya rubuta mishi komai. Shi da kansa ya confirming cewa El Rufai ya rubuta mishi yadda zai fara aiki. Lokacin ya ce bai san ma yadda zai fara ba. Kun ga taimakon da El Rufai ya mishi? Na biyu, sai mu koma gun Sunusi Lamido Sunusi. Sunusi Lamido Sunusi, lokacin da aka cire shi a sarki aka kai shi Awe. El Rufai, ba zan taɓa manta ba, lokacin ina Federal University Lafiya. El Rufai shi ne ya raka sa. Aka tuƙa sa tun daga Kaduna aka kai shi Awe, suka tafi da mota. Ina bakin makarantarmu a Federal University Lafiya na ga wucewansu. So El Rufai ya tsaya mishi a lokacin da yake cikin tashin hankali a masifa. Amma yanzu El Rufai yana cikin tashin hankali, yana cikin masifa. Ba mu ga ko a baki ba, ko kuma ya nuna cewa dai lalle yana tare da wannan abokina ne, ya tsaya min lokacin da nake cikin tashin hankali da masifa. Har yanzu Sunusi Lamido Sunusi bai yi magana ba. Kun ga wannan ya nuna maka darasi ne, in za ka yi abu kawai ka yi abu saboda Allah. Kana tunanin cewa wannan ka tsaya mishi, kana tunanin zai tsaya maka, wallahi kana ɓata lokaci ne. Kawai in za ka yi abu, ka yi abu saboda Allah kawai, ka huta. Eh? Wannan da kuke ganin shi kuma, wannan Uba Sani ne. Uba Sani ba wai abokin El Rufai ba ne, yaro ne ga El Rufai. Lokacin da El Rufai ke FCT minister, lokacin su ne suke saida masa paper aka ce a Abuja. Ya ba shi fili a Maitama, har a Aso Rock ma ya ba shi fili. Ya gina masa gidaje, shi da kansa ya confirm, akwai video sai yana yawo. Ya ce El Rufai ba abokina ba ne, mai gidana ne. Kuma El Rufai ya tsaya mishi ya zama gwamna, amma yau da shi ake amfani, ake ƙoƙarin aka ɗaure El Rufai, rikicin nan da ake tsakanin shi da shugaban ƙasa. Aka masa shune tun daga EFCC, ICPC, ya yi nasara, yanzu kuma DSS. Wa ya kamata ya tsaya mishi? Inda gwamnansa yana tare da shi, kuna ga za a wulaƙanta El Rufai? Wallahi shugaban ƙasa bai isa ya wulaƙanta ba in gwamna yana tare da kai. Kun gani? Sai Bola Ahmed Tinubu. Shi kuma Bola Ahmed Tinubu kowa ya sani. Shi ne wanda ya je Kaduna Arewa House. Ya tsaya a podium ya ce, "I will not step down on this podium unless El Rufai come publicly and support me." Ba zan sauka a wannan podium ba sai El Rufai ya ce zai goyi bayana. El Rufai ya ce shi ba siyasa ba ne a gaban shi, zai tafi karatu. In fact ya ajiye siyasa, amma saboda ya kawo wannan challenge ɗin ya accept. Har shugaban ƙasa ya mishi alƙawari zai ba shi Minister of Power saboda su gyara wutar lantarki. Me yasa na kawo mana wannan hoton? Ba don komai ba saboda mu koyi darasi. A rayuwar nan mu koyi darasi. Kar ka so mutum da yawa, kar ka ƙi mutum. Abokinka yana iya zama abokin gabanka. Abokinka na kud da kud zai iya zama abokin gabanka. Sai dai mu ce hasbunallahi wa ni'mal wakil. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. El Rufai Allah ne kaɗai zai cire shi. Amma wayannan mutane da ke ganin su da ya kamata a ce su tsaya masa, sun ba shi kunya. Abin da na koya na biyu shine, kar ka yadda ka sai da ‘yan uwanka saboda ka birge wani. Kuskuren da El Rufai lokacin da ya ke so ya kawo Bola Ahmed Tinubu, ‘yan arewa ba sa son shi. Sai ya ce babu elders a arewa. Ai su ne elders, gwamnoni sun kai shekara 60. Kaga wannan yayi ne saboda Bola Ahmed Tinubu ya birge shi, ya nuna cewa yana tare da shi, yana son shi. Ba wanda ya isa a arewacin Najeriya. Lokacin su Mamman Daura, su Lawal Daura, lokacin ba sa tare da Bola Ahmed Tinubu, sun nuna sign cewa Atiku za a yi, amma shi El Rufai ya tsaya. Wanda ya zo ya fara ba shi kunya shine Bola Ahmed Tinubu. Lokacin da ya je screening na minista nashi, aka yi screening ɗin shi out, ya gane daga shugaban ƙasa ne, ya sha kunya.
Daga baya ya gane darasin shi. Kowa ɗan adam mai kuskure ne. I believe cewa kuskure yana so ya gyara kuskuren shi, amma dai ya gane cewa lalle naka sai naka. Wallahi duk daɗin na waje bai kai naka ba. Duk yanda kake son Bola Tinubu, duk lalacin naka ya fi shi. Wallahi tallahi haka ne. Na uku, mutane ba sa duba abubuwan da El-Rufai ya yi, irin capital project development da El-Rufai ya kawo Kaduna State. In fact, shine pioneer of modern Kaduna State. Shine yana ɗaya daga cikin gwamna na farko wanda ya fara ƙera Kaduna, ya mai da Kaduna yadda take yanzu. Amma ba wanda yake tunawa, kullum yana tuna abubuwan da ya yi mara kyau ne. Ana zagin shi yanzu da yake yana ɗaure. Ai bakinsa ne ya ja masa, ai bai kamata yana yawan magana ba. You understand? El-Rufai, he has every right. Yana da damar da zai criticize gwamnati ɗin nan, ya faɗi komai akan gwamnati ɗin nan. Saboda a lokacin da 'yan arewa suka ƙi su, ba sa son su, a lokacin shi kuma ya tsaya wa Bola Ahmed Tinubu. Amma Bola Tinubu yanzu ya ba shi kunya. So ka gani cewa wannan shine ake nufi da betrayal, yaudara. Abin da ya masa zai iya yi wa kowa. In gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka shafa wa naka. Wallahi abin da Bola Tinubu ya yi wa El-Rufai, kar ka yi tunanin ba zai yi wa kowa ba. Wallahi ba abin da zai yi wa. Tun lokacin da Buhari ya mutu, mutumin ne ya zo ya fara kama kowa duk daga arewacin Najeriya. Za ka ji ɗan arewa yana ce ai sata suke. Yes, suna sata ne. Amma arewa ne ake sata? Fashola fa ministry uku ya riƙe: housing, works and power. Kuma su ne suka yi Mambila ɗin nan, ba abin da Fashola ya yi. Amma kun ga an kama shi saboda baya shiru. Okowa ana zargin shi more than 3 trillion. Da ya shiga APC, his sin is forgiven. Former governor of Akwa Ibom, the same thing. Suna nan da yawa a kudancin Najeriya. 'Yan arewa kaɗai yake kamawa saboda yana so ya rage mana ƙarfi. Ta Allah ba nashi ba, Allah zai taimake mu.